Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci tsari mai kyau wajen raba tattalin arzikin ƙasa yadda za a tabbatar da adalci da kuma daidaito ga kowane ɓangare, yayin da yake tsokaci a kan dambarwar dokar haraji da ta haifar da cece-kuce a cikin ƙasar nan. Atiku ya buƙaci Majalisar Tarayya da ta gabatar da shawara ga Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa a kan lamarin domin 'yan Najeriya su gani. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce 'yan Najeriya sun daɗe suna gabatar da ƙorafi a kan yadda ake ware wasu jihohi domin gudanar da ayyukan ci gaba, yayin da wasu kuma ake watsi da su. Atiku ya ce 'yan Najeriya sun bayyana matsayinsu ƙarara a kan lamarin dokar haraji, saboda haka ya kamata a saurare su.